Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Lale marhaban. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Taskar Kwankwasiyya, wanda ni Ahmad Hassan ɗan uwa Tilo Askar Multimedia Kano ke gabatarwa a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Honorable Shamsuddin Sani daga Tokarawa.
Makarantu ma akwai Abba, a kasuwanni ma akwai Abba, ofis ofis akwai Abba.
Za mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan, inda za ku ji jawabi daga bakin mai gayya mai aiki.
Bayan mun kai waccan ziyara makarantun nan guda biyu, mun ga abin da muka gani, mun ga farin cikin da yara suka shiga, domin su ba mu sanar da su ba, ba su san cewa za mu zo a wannan ranar ba. Sai ranar muka kikkirawo makarantun, muka kira shugabannin makarantun, muka gaya musu cewa yau za mu zo makarantar ku, ba su san me za mu kawo ba. Saboda ya fi daɗi mutum bai zata ba, bai nufa ba, ka je ka same shi. Saboda akwai rahotanni da muke samu da yawa, ba ma zargin kowa, amma kana so ka yi wa ɗan adam ba zata, ka ba shi abin da bai taɓa tunani ba, sai ya fi jin daɗi, ya fi sha'awar wannan abin sama da a ce ka gaya mai za ka ba shi. Yanzu aka gaya min cewa za a bani mota, aka zo aka bani mota, ba zan yi shauƙinta ba sama da ban sani ba kawai a ɗauki mukullin mota a bani. Da haka muna shiga makarantun, muka samu wasu yaran, muka gansu da yagaggun uniforms, wasu babu uniforms ɗin nan. Muka kakkamo su, muka sa aka shigar mana da su cikin ofis, aka ba su uniform. Sun ji daɗi. Wannan jin daɗin sai ya sa ni ma na fi su jin daɗi, domin na raina abin kafin a yi. Sai bayan da muka yi ɗin, sai muka ga cewa ashe abin nan yana da tasiri a rayuwa, yana da tasiri. Abin da ake rainawa wani ba zai iya yi ba, ashe yana iya hana wani sukunin karatu. So don haka wannan zan yi kira ga al'ummarmu gaba ɗaya, da duk wayanda suke nan da wayanda ma ba sa nan, ya zama na cewa kada mu raina aikin alheri. Komai ƙanƙantarsa, ko fensir ne kaga yaro yana da buƙata, ɗauki wannan fensir ɗin ka bashi. Wala Allah wannan fensir ɗin in ya rubutu ya samu cin jarabawa, ko ya ka taimaka masa ya biya buƙatarsa ta karatu, baka san me zai maka ba, baka san kuma me Allah zai maka akan wannan abun ba. So da haka wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai muka ga cewa to za mu riɓanya wannan abun. Subsequent makarantu da za mu je, abin da muka bayar a nan dole zai fi wancan, saboda mun fahimci cewa al'umma suna cikin wannan buƙata, kuma abin ya yi wa gwamnati yawa. Dole sai masu hannu da shuni sun shigo, sai masu farcen susa su ma sun shigo, domin idan al'umma ta gyaru, ba gwamnati ce kaɗai take iya gyara al'umma ba, a'a, ɗaiɗaiku kowa yana da gudunmawar da zai bayar. Ba muka bar komai muka ce gwamnati sai za ta yi, so gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya cewa tabbas dole sai ta wadatar da kowa. Dama ba a kawo gwamnati don ta wadatar da kowa ba, an kawo gwamnati ne don ta zama ta yi regulating abubuwa. So don haka duk wanda yake da wata dama ko mai ƙanƙantar ta, ya zo ya taimaka, ya ba da gudunmawarsa akan wannan ƙadami da wannan tsari, don ya zama da cewa Allah ya taimake mu tare, an gudu tare an tsira tare.
An gaishe da injiniya. To mu a nan sai mu ce Allah ya ƙaro mana dubin dubatar irinka masu son ci gaban al'umma baki ɗaya. To daga nan sai injiniyan ya shiga rabon jari ga mata iyayenmu gadan-gadan kamar haka.
Abba gida gida Abba.
Sannan yau in Allah ya yarda za mu fara da mata guda 10. Mata 10 za mu ɗauka, za mu ba su wannan tallafin kamar yadda muka faɗa, masu ƙananan sana'o'i, sana'o'in cikin gida. Kuma ina so da Allah in ja hankali, wannan abin idan mun bayar, da Allah mata mun san kuna da ririta jari, don Allah a ririta shi. Ina so nan da baɗi iwar haka in muka zo muka tsaya, in ga mutum mace uku, huɗu, biyar sun ce wannan ɗan abin da aka bamu yau gashi muna ta riritawa, Allah ya sa mai albarka. To zan yi farin ciki. Komai ƙanƙantarsa muna so ƙa'idan mu ce don Allah kar a je a watsar da shi, a sa shi akan inda muka ce. Kasuwancinki da kike to ki ƙara. Wata rana ba kuɗi za mu bayar ba, wata rana kayan sana'ar za mu bayar, wata rana kuma za mu haɗa da kayan sana'ar da kuɗin, wata rana kuma ma kai ɗaukar ku za mu kai ku a koya muku wata sabuwar sana'a, mu ba ku kayan sana'ar, mu ba ku jari, domin shine gwamnati kuma shine siyasa. Ba zai yiwu a ce kullum ana ta yin abubuwa ba a jiƙa maƙoshi ba. So don haka kamar yadda muke faɗa kullum, mu tamu a zahirance take.
In muka ce za mu yi, da izinin Allah za mu yi. In ba mu ba kuma wani dalili ne wanda ya fi ƙarfin yin namu shi yasa muka haƙura, amma komai ƙanƙanta za mu yi.
2019 ƙuri'ar ka ce Abba, kai ku ce Abba gida gida Abba. A'in Jafar gata ta shirya, jinin su zai hau har da mafi ba. A'in Jafar taka ce Abba, mace mai kamar maza gidan Abba. Na Baba Atiku ne Abba, shugaban ƙasa a PDP. Ga wazirin mu zaɓi PDP, zaɓin mu Atiku ga Abba. Na Kwankwasa jarumi Abba, ɗan Kwankwasi a gashi mun duba. Madugu Kwankwasa gashi ga Abba. Kwankwasa ɗan Musa farar goba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine jirgi na farko da ya tashi yau a cikin jiragenmu guda 100 da za su tashi da izinin Allah. Don haka kuma wannan koyi ne da mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin shi ma duk wata yana ba wa mata irin wannan tallafi.
Abba go again.
A matsayinsa na gwamna, mu ma sai muka yi koyi. Mai girma gwamna yana ba da naira 50,000 50,000 duk wata, ana tara mata daga ƙananan hukumomi ana ba su naira 50,000 50,000. So da haka mu kuma a matsayinmu na 'yan ƙanana za mu tara mu dinga ba da 5,000 5,000, 1/10 abin da gwamna yake bayarwa. Don haka wannan kamar yadda muka faɗa, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi daga iyayenmu mata zuwa 'yan uwanmu maza, duk za a dinga yi musu. Duk wanda yake sana'a za mu yi ƙoƙari mu ga ta ina za mu tallafa masa, ta ina za mu taimake shi, ta ina za mu shigo, shawara za mu bayar, a da kama hannunsa za mu kai shi inda akwai wanda ya fi shi ƙwarancewa da gwanancewa mu haɗa su, a ɗauko wanda ya fi su gwanancewa za mu tara su a yi musu lacca, a'a jari yake buƙata za mu ɗauke shi mu kai shi inda za a bashi jari ko mu tsaya mai a bashi jari. Duk irin wannan abubuwan za mu dinga yin su insha Allah. Addu'a muke nema da kuma haɗin kai. Wannan mun fara ne da mazaɓar mu da chapter ɗinmu ta Tokarawa, kuma za mu ci gaba mu yi expanding, za mu cutting across mazaɓar Kawaji, daga nan kuma mai cutting across Nasarawa gaba ɗayanta. Ko da shi ko babu shi, gwargwadon abin da muke da shi za mu yi amfani da shi insha Allah. Sannan kuma wannan ya zama kira ga wayanda suke da madafun iko sama da namu. Kullum muna yin irin wayannan abubuwan dan ƙalubale, domin ba zai yiwu ba mu zo mu taru mu zaɓe ka, mu cicciɓa ka ka gudu, ba za ka iya taimakawa na ƙasa ba. Mu kuma da muke tare da 'yan uwanmu na ƙasa, muna iya yin namu, muna jan ruwan ciki, muna jan ruwan rijiya da ruwan cikinmu. Kuma kawai sai ka tafi can, ko ka tafi Abuja, ko ka tafi wani ina ne, ko duk inda za ka je, ya kamata dai in ka dawo ka san cewa gida ya san kana nan. Ba zai yiwu ba duk wanda ba zai taimaka wa 'yan ƙasa ba, duk wanda ba zai ba da gudunmawa ba, duk wanda ba zai yi taimako ba. Da haka mu ma ranar mu in ta zo ranar zaɓe, mun san wa za mu zaɓa. Don haka wannan ƙalubale ne muka cilla, kuma riga ce ba wuya mun ɗinka. Duk wanda ya sa ta mai daidai, ta mai daidai, ta saci. Kuma duk wanda ya zage a kasuwa ya san da wanda ya ci. So haka siyasa da aiki, siyasa da aiki, babu roman baka, babu alkawarin ƙarya, babu alkawarin 'yan kama, babu ka ci ka tsere. Muna nan, ko mun ci muna nan, ko ba mu ci ba muna nan. To don haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan ranar, kuma muna roƙon Allah da kyawawan suna, da kyawawan sifofinsa, da kyawawan sunayensa, muna roƙonsa ya ba mu dama wadda za mu dinga yin wannan abubuwan. Allah kada ya kawo abin da za mu daina wannan abu. Allah kada ya kawo sila ko wani ɗungushe ko wani targaɗe da za mu daina wannan abu. Domin wannan shine tafarkinmu a siyasa, a taimakawa na ƙasa, Ba zai yiwu ba kai ka je ka yi tara naman wuya kuma na gefen ka duk suna ɗan wuya kamar mariƙin lema. In ana so a gane ka, ya kamata a kalli na gefen ka. A kalli na gefen ka a gansu da maiƙo. Amma aka kalle su aka gansu a bubbushe, kai kuma a ganka dumurmur, to ai akwai matsala. So da haka muna kiran ku sosai da cewa da Allah ku ƙara ba da goyon baya ga wannan tsari na Kwankwasiya, domin shi ne ya haifar da wannan abun. Duk wanda za su zo su ce kar a zaɓi Kwankwasiya ko kar a zaɓi jama'iyyar mu ta NNPP, wannan mutanen an san da aka zaɓe su ko da aka ƙwaci mulki aka bamu, da aka ƙwaci mulkin mu aka basu, an san yadda aka ji, kowa ya ji a jikinsa. So don haka muna kira da cewa mata ku ne kuke shiga gidaje. Saƙonmu ya isa cikin gidaje. Saƙonmu ya isa cikin gidaje. Saƙonmu ya isa cikin gidaje.
Bayan ƙoƙarin da injiniya ya yi na raba wa mata iyayenmu jari, sai kuma Injiniya Anas daga Hotoron Arewa ya ɗaura da nasa jawabin kamar haka.
Za ku yi mamakin cewar ni daga mazaɓar Hotoron Arewa na zo wannan mazaɓa taku ta Kawaji. Ba don komai ba, saboda kamar yadda injiniya ya yi magana, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP na Najeriya gaba ɗaya, kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya na duk duniya gaba ɗaya, shi ya ɗau nauyinmu mu 412 muka tafi Indiya. Ni gaba ɗaya ban fi wata 4 a gari da dawowa daga ƙasar Indiya, wanda kuma kowannenmu wallahi an kashe mar kuɗi ya fi naira miliyan 15. Ba wai da baki ba, a takardar na hannunmu mun ajiye ta rafa. Kuma mun haɗu da injiniya 'yan kwanakin da ba su fi wata guda ba, amma a wannan haɗuwar da muka yi da shi, wallahi na fahimci cewar mutum ne wanda yake committed, wanda yake ƙoƙarin ya saka alkhairi da alkhairi. Domin duk wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa abin alkhairi, ya kamata ya sauko ƙasa, ya zo gurin ku a matakin ku, ya shi ma lasa muku irin zumar da jagora yake lasa. To maganar gaskiya, kun gani ba ɗan mazaɓar ku bane, amma ɗan Nasarawa Local Government na yiwo tattaki na taho nan. Kamata ya a ce ku ku fi mu kishin ɗanku. Kuma ni yanzu hotuna yau fa, tun yau ina zuwa gida zan soma sakin su. Don mu ma, to ai mu ma muna da supervisory kansila. Me yake yi? Ban taɓa jin ya bada 500 ba. Wallahi ni I was so shocked da abin da ya faru yanzu.
A yi haƙuri, A yi haƙuri, comrade.
Ku sake riƙe ɗanku. Muna da majalisu, muna da majalisar jiha, muna da majalisar tarayya. Kuma ku ɗinnan ai da mu 'yan Hotoron Arewa da ku 'yan Kawaji, gaba ɗayanmu 'yan Nasarawa ne mu na kudu. 'Yan Nasarawa ne mu na me? Na kudu. Kujerun nan babu ko ɗaya kuma a Nasarawa ta Kudu. To kuma fa kuna da wanda zai iya. Kuna fa da wanda zai iya. To tunda kuna da wanda zai iya, sai ku tsaya sosai. Ko majalisar tarayya ko majalisar jiha, a cikin biyu muna roƙon Allah ya bamu ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
To an gaishe da Injiniya Anas. Daga nan sai muka saurari jawabin gajeren ƙusar yaƙi, gajeren ƙusar Kwankwasiya a Kawaji Nasarawa Local Government, wato Injiniya Adamu Usman Sukola.
Da komai, mutum ne wanda ya ɗauki mutanen Nasarawa mutum 1,000 ya koya musu, wasu sun koyi fenti, wasu sun koyi make-up, wasu sun koyi sana'o'i daban-daban, wanda ba shi da wannan ba a zaɓe shi ba, ba kuɗin kowa a hannunsa. Duk wanda ya san wannan ya san cewa mutum 1,000 ya ɗauka ya kai incubation center. Wallahi samun injiniya a Kawaji, a Nasarawa, wallahi ba ƙaramin sa'a ba ne. Mutum ne wanda ya kamata mu tsaya tsayin daka mu ga yanda yake taimakawa al'umma, mu ga cewa mu ma me za mu masa mu saka masa. Akwai mutane da yawa da kuka ga cewa wanda ya kamata a ce an bi su amma ba a bi su ba. Gidan injiniya, duk wanda zai bi gidan injiniya, to gida ne wanda yake mai kishin al'umma, Da mutane. Ya ɗauki mutane ya kai su makaranta ta koyan wannan a wannan makarantar Albasu. Wannan makarantar idan yara suka je ana ba su abinci da safe da rana da daddare, ana biyan su kuɗi duk wata. Wannan kuma 'ya'yan talakawa, 'ya'yan marasa ƙarfi yake ɗauka. Ya nema ya ba wa mutane jari, matasa wanda za su je su gina kansu. To iya wannan abin da yake yi tun ba shi da gwamnati. Yau fa wannan kujerar da yake da ita ba wata kujera ba ce, amma abin da yake yi wallahi dan majalisa ma sai yayi da ƙyar zai abin da yake yi. To wannan abin da injiniya yake yi, menene ya kamata mu saka masa da shi? Mu tsaya mu duba mu ga menene injiniya ya kamata mu ga mun faranta masa rai. Fatan mu shine Ubangiji Allah nasarar da yake nema Allah ya basa. Amin. Abin da yake nema Allah ya basa. Allah kuma ya ci gaba da haɗa kan al'umma. Ya ci gaba da kan haɗa al'umma, ya zama na cewa an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
To an gaishe ka Sukola.
Aka ce duk wanda ya shuka dabino zai wuya ya ci shi. To Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shuka dabino, ya fito a gabansa, kuma ya fara girbar 'ya'yan dabinon yana siyarwa, yana sa kuɗin a aljihunsa. Domin wannan mun je rantsuwa ranar 22 ga wata, yi wata magana yake cewa dukkan kunan da aka rantsar da ku, ko dukkan ku wa'annan scholars ɗin da ake maganar ku, ko ku mutum sama da 6,000, ya ce kowa an ka duba zuciyarsa yau yana tana cikin farin ciki. Yace to kun san nawa farin cikin? Muka ce a. Yace to farin ciki na shine a haɗe naku gaba ɗaya. So don haka dukkan mutumin da zai ce idan ya gina ɗan adam yana so wannan ɗan adam ɗin ya taso ya zama ko shi ya zama ko ya fi shi, to ba za ka iya misalta farin cikinsa ba. Bugu da ƙari, a cikin wannan watan da ya gabata, watan Oktoba, mun yi takara, mun nemi shugabancin ƙungiyarmu ta ɗalibai da shi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tura ƙasashen waje da cikin gida ma suka yi karatu. So mun nemi shugabancin na ƙasa gaba ɗaya, kuma cikin ikon Allah aka zo aka yi consensus, Allah ya rabautar da mu da kujerar mataimaki na wannan shugaban ƙungiyar ɗaliban na ƙasa gaba ɗaya na Kano Central, wanda cikin ikon Allah shi ma za a yi abubuwa, za mu bujiro da ayyuka na musamman wanda za su nuna cewa wannan kujerar, domin kullum ni abin da na yadda da shi a siyasa, ba a kallon ƙanƙantar kujera, komai ƙanƙantar ta, wane ne akan wannan kujerar. Ka ɗauki kujerar shugaban ƙasa ka ba dolo, ka ba shashasha wanda bai san me zai bai san inda yake mai ciwo ba, a yi ta badan ma. Amma sai ka ɗauki kujera ta kansila in ka ba mutumin da ya san me yake yi, sai ka rasa ina za ka sa wannan bawan Allah. So da haka komai ƙanƙantar dama in mun same ta za mu yi amfani da ita don ci gaban al'ummar. So don haka na san akwai mutanen da yau suka fara zuwa wannan gurin, shi yasa na ɗan yi wancan shimfiɗar. Akwai kuma waɗanda suna
A ƙarshe mun saurari jawabin godiya daga bakin waɗanda suka amfana.
Mun gode da wannan abu da Injiniya Shamsuddin ya mana. Muna goya mai baya, kuma insha Allah za mu cicciɓa shi insha Allah har sai ya gwamnan Kano. Muna goyon bayan sa gaskiya, ai renon Kwankwasa ne, jinin Kwankwasa ne a jikin shi daga gani ma insha Allah.
Basu ne Fage Abba, Tukur Muhammad Fage shi ma naka.
To duka-duka nan muka zo ƙarshen shirin namu na Taskar Kwankwasiya, wanda ni Ahmad Hassan ɗan uwa Tilo Askar Multimedia Kano ke gabatarwa. A madadin abokan aiki masu ɗaukan mana sauti da hoto, nake cewa Allah sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.
Na gwarza gare mu ba shakka, daman can.